Yau muna ranar Laraba ta 24 ga watan Rabi'u Sani na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 8 ga watan 11 na shekara ta 2023. Allah ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan karatu da muke yi a cikin wannan littafi mai albarka. Inda ba manta ba, mun yi karatu a cikin babu sujudu sahwi ne a darasin da ya gabata. To yau za mu tashi da karatu a cikin sabon babi, babun fil imama. Babi mai bayani akan limanci. Limanci. Yau bayanai akan limanci za mu yi a cikin wannan littafi mai albarka. Wa min shuruɗil Imam an yakuna zakaran muslima. Malam ya ce yana daga cikin sharuɗan liman, sharaɗi ne liman dole ya zama namiji kuma ya zama musulmi. Liman ya zama namiji kuma ya zama musulmi. Aqilan baligha, kuma dole ne liman ya zama mai hankali, ba a sa marasa hankali limanci. Balighan, dole ya zama baligi, ba a sa yara ko wanda ba su balaga ba limanci a matsayin limanci na duka. Amma da ni da kai shi karatu muna iya saka yaro wanda bai balaga ba. Aliman bima la tasihhu salatu illa bih. Sannan liman sharadi ne dole ya san ababen da sallah ba ta ingantuwa sai da su. Sharadi ne, sharadi ne. Wannan shine ya kayar da maza. Mafi yawan wasu limaman ba san abin da sallah ba ta ingantuwa sai da su. Sallah kawai suke. Saboda haka ya waje ba mu masu naɗa limamai mu tsaya mu tantance, ya kasance musulmi, baya wata aƙida sai aƙidar musulunci, mai hankali ne, ba mahaukaci ne ba, kuma akwai mahaukacin riga, baligi ne, masani ne da abin da sallah ba ta ingantuwa sai da shiya, min ƙira'a, kamar karatu, wa fiqhin, da kuma fiqhu. Dole ne ya zan yana da fiqhu domin ya fahimci menene ake kira addini. In ba ka da fiqhu ba za ka fahimci addini ba, kamar yadda wasu ka ɗauki wai fiqhu kamar wani abu ne na kyama. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. In ma Allah yana son alheri da kai, to lokacin zai fahimtar da kai addininsa. In ba ya son alheri da kai, sai ya barka a haka ne. Mun gane? Kuma Allah ya ce walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din, su je su samu fiqhun addini. Ashe fiqhu kaga ba abu ne wanda mutane suke ɗauka da wasa ba. Dole ne mutum yana da fiqhu domin kada ya je ya banna a cikin addini. Fa in ittadaita bi imamin summa tabayyana laka annahu kafir. Mala ya ce idan mutum ya yi koyi da liman, sannan sai ya bayyana gare ka cewa ashe limamin nan kafiri ne. Mun gane? Aw imra'a, ko limamin nan mace ce. Aw khunsa mushkil, ko kuma khunsa mushkil ne, namiji ne mace ce. Shi wannan kowace sifa Allah ya mishi, Allah ya mishi sifar mace, ya yi mishi sifar namiji, shine khunsa mushkil. Aw majnun, ko kuma mahaukaci ne kai koyi da shi. Aw fasiqun bi jariha, ko kuma wanda ka bi sallah ashe fasiki ne a gabansa, fasiki ne, yana ƙarya, yana zina, yana shan giya, yana wannan abubuwan na fasici ne, sai ka bi shi sallah da irin wannan sifa. Aw sabilan yablugh al-hulam, al-hulum, ko kuma ka bi yaro wanda bai isa mafalki ba. Aw muhdisun, ko wanda ya hadasi, yayi abin da ke karya alwala, hadasi ko yayi kashi ko yayi rihi ko yayi wani abu. Ta'ammada al-hadas, kuma ya gagga yayi da gangan da ganganci yayi wannan hadasi ne. Batala salatu, mala ya ce kai sallaka ta ɓaci, kai da ka bi shi. Domin ana magana kan wanda ya bi wanda ba a bi sallah, kamar kafiri, kamar mace a mazhabar Malikiya, kamar kunsa mushkil, kamar majnun, mutum da yake mahaukaci ne, ko fasiki mazinanci.
Ko mai ƙarya, ko mai shan giya, ko mai irin waɗannan abubuwa ɗin, fasiki dai, ko kuma ya je biyaro a mazhabar Malikiya kawai, to wannan ko ya bi wanda ya hadasi. To wannan sallar shi ta ɓaci. Mun gane ko? Wajabat alaikal i'ada, sannan mai suwa sallah ta wajaba gare ka. Dole ne wannan sallah ɗin ka canza ta, ka sake ta. Wannan shine hukunci. To wani ya iya tambaya, ya ake bin kafiri? Ashe kafiri yana sallah kenan. Ƙwarai kuwa, kafiri yana sallah. Wanda yake ya kafirta da wata aƙida ko da wani ƙuduri ko da wani aiki, shi yasa ya yi ridda ya zama kafiri, amma ya ƙi yadda da kafiri ne, to ba za a bi shi sallah ba. In ma yana sallah ka bi shi sallah, to ya waje ba ka mai su wa taka sallar, domin asalin shi tashi babu shi. Saboda wallazina kafaru a'malahum karamadin ishtaddat bihi ar-rih, haka take kamar ramat hauɗi, yadda iska yake kwasa sai ya bata sai ya lalata, to haka aikin kafiri yake. Wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ranar kiyama ba abin da za su samu, ba za a auna ayyukansu ba in dai mutum kafiri ne. Saboda haka ba za ka bi shi sallah ba, saboda wata aƙida ta kafirci da ya ɗauko bayan yana musulmi. Mun gane ko? Wannan duka za ka mayar da sallah. To shi ba a ce mai da sallah shi ba, saboda aikin sa ɓatacce ne kwata-kwata, ko yayi ɓatacce ne. Wannan shi ne. Wa yustahabbu salamatul a'dha, sanin cikin har yanzu abin da ake so ga liman ya kasance duka gaban jikinsa lafiya lau suke. Gaban jikinsa, hannunsa lafiya, kafa lafiya, fuska lafiya, ido, kunnuwa, komi lafiya lau. Haka ake so ga liman. Wa tukrahu imamatul aqba, mala ya ce makruhi ne al aqba wal ashal, mutumin da yake da katsatsen hannu ko katsatsen kafa, makaruhi ne su yi limanci waɗannan mutane ne. Al'ashal shine mai shalal, shalal shine paralyze, jikinsa ya shanye. To wannan shi ma ba a sa shi sallah saboda yana da nakasa a halitta. Makaruhi ne a mazhaban Malikiya, amma ko a mazhaban Malikiya wasu malamai sun ce ba makaruhi ba ne, ana bin su sallah. Wa sahibi salas, da mutum da yake da ciwon suga, ciwon suga wanda yake yawan fitsarin nan, shine salasul bawl ko? To wannan ba a bin sallah, saboda wani lokaci abun yana iya ya rinjaye shi har ya kasa bai iya tsarki da kyau. Saboda haka ba za a bi shi sallah, makaruhi ne. Wal quruh lis-sahih, sannan haka mutumin da yake kuraje a jiki, yana da kuraje a jiki, nan kurji, nan kurji, nan kurji, to ba za a ba da sallah lissahihi ga masu lafiya. Mutum mai lafiya wannan ba zai ba shi sallah ba. Mun gane ko? Saboda shi ba da lafiya. Amma shi ga irin nashi mutane masu kuraje a jiki, sai su je su yi sallar su lafiya lau, ba wani damuwa. Wa imamatu man yukrah, sannan limancin wanda ake kyama, jama'a suna kyaman limancinsa, ko mafi yawan jama'a ko rabin jama'a, to shi ma makaruhi ne, ba a so. An hana ya yi limanci. Mutane ba su son ka, to dole sai ka yi limanci? Dole ne limanci is by force ko by law? Ba by force ba ne, ba da ƙarfi za ka wa mutane limanci. Mutane sun ce ba su so, sun yi rejecting naka, to shi kenan mana, an gama. Sai ka fita ka ba su wuri, samu wanda suke so su yi musu sallah. Haka ake so. Mun gane ko? Wannan shine. Wa yukra lil khasi, an karanta mutum wanda yake da daddaka. Kun san daddaka ko? Wanda baya da wannan abu. Ai mun gane dai wanda suke nufi ko? To shi ba makaruhi ne a yi sallah in dai an san haka yake. Makaruhi ne, kuma Laraba suna yin haka, kada mutum ya aure ko kada ya je ya lalata, sai a yi mishi haka ne. Mu ba al'adar mu bace, al'adar su ce su da suka kawo wannan hukunci. Ko ba haka ba? Sai kada ka je ka yi irin waɗannan abubuwa da ba su kamata ba.
Shi kuma yana son shi ya yi.
To wasan wanda za a yi, ya ce wani likita ya gani yadda za a yi a gyara abubuwa. A haɗa abu a gyara su a gani. Sai ya je likita yanzu, sai ya samu likita.
Wal aghlaf, da mutum da baya da kuibi, mai sulli kenan, shi ma baya limanci, makaruhi ne yayi limanci. Wal ma'bun shine suke cewa dan daudu mai maganan mata, shi ma ba a sa shi limanci, makaruhi ne. To ya zai yi karatun ma, karatun mata zai yi, ko ba haka ba? So ba za a sa shi limanci ba. Wa majhulil hal, da mutum kawai ba a san kowa ne shi ba, kawai zai ce ba da sallah, makaruhi ne, ba za a bi shi ba, ba a san shi ba, kawai ya shiga gaba, ba za ka bi shi ba. Wani mutane ba su yadda da mutane, kawai sai ga mutum zuku zuku ya shiga gaba, wai shi bai yadda da kowa ba, to kuma ba a yadda da kai ba. Eh, ba ka yadda da kuma ba a yadda da kai ba. In ya shiga gaba ka je ka yi kama ka ƙyale shi, saboda majhulul hal ne, ba ka san me yake yi ba. Waladin zina, dan zina shi ma baya limanci. Dan zina ba a sa shi sallah, ba a sa shi gaba, yana da aibi, ko ba haka ba? Lahani ne, lahani ne shi dan zina, baya ba da sallah. Wal abdi fil farida, sana a mazhabin malikiya bawa a sallar farilla shi ma baya ba da sallah. A sallar farilla a mazhabin malikiya baya ba da sallah, amma wasu mazhabobi ana yi, yana iya ba da sallah ko da bawa ne. Mun gane ko? Amma a mazhabin malikiya makaruhi ne, saboda wani abu da aka faɗi a cikin sharhi. Abdullahi Ibn Umar yana da wata gona, to cikin gonan nashi kuma yayi masallaci, kuma akwai wurin zama, ya sa wani bawa wurin nashi, shi yake fake da wurin koyon shi a wurin. Mun gane? Abdullahi Umar in ya zo wurin, idan za a yi sallah, bawan nan yake gabatarwa ya bayar da sallah, shi ba zai shiga ba. Me dalili? Saboda cewa shi mutum ba zai limanci mutum a cikin gidansa ba. Yanzu wancan shine sahibu da mai gadin wurin, kamar gidan haya ne, mai gida ya taho yanzu, wanda ya fi haƙƙi ya ba da sallah a gidan ɗan haya, ba mai gidan, saboda shi yake raya wurin, yanzu shine mai gidan. Ga hukunci na sallah nake magana. Mun gane ko? To Abdullahi Ibn Umar haka yake bin sa. Haka ba mamaki dai ba sahabbai da yawa, misali akwai wanda ake kira Abu Sa'id, wanda yake bawon Abu Usaid ne, Abu Usaid. To shi wannan shi ma haka idan suka zo wurin shi, ya ce lokacin da ya aure yana bawa, shi kanshi a cikin shari ne nake ga muku wannan. Ya kira mutane da yawa, daga cikinsu akwai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen aurensa. Daga ciki akwai Abu Zar, akwai Abdullahi ibn Mas'ud, akwai Huzaifa. Sai ga lokacin sallah yayi. Da lokacin sallah yayi, sai Huzaifa ya shiga gaba. Sai Abu Zar ya gaya masa cewa a akwai wani wanda ya fi ka haƙi. Wane ne? Shi wannan bawan. Dole sai ya fito, sai bawa ya shiga, sai ya ba da sallah. Su kaga a mazhabin malikiya ne kawai ya suka ce makaruhi ne a farilla, amma wasu mazhabi bawa yana ba da sallah, ai shi mutum ne. Sannan ma'ana ce aga jikinsa, ma'ana tana iya gushewa koyo shi. Wal abdu fil farida an yakuna imaman, wato makruhi ne ya kasance limamin ratibi, bi khilafin nafila, amma sabanin nafila. In nafila ce ba damuwa ba komi, fa inna la tukrahu bi wahidin minhum. Duk waɗannan da aka ambata, al-khasi da al-aghlaf da ma'abun da majhulul hal da walad zina da al-abd, in nafila ce duka babu illa, ana iya sa su su je su yi sallar nafila, kamar sallar asham da ake yi, to ana iya gabatar da su su je su yi. Wata juzu imamatul a'ma, ya halatta makaho yayi limanci. Mun gane ko? Ya halatta, saboda Ibn Umm Maktum Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa shi limanci. Wal mukhalif fil furu, mukhalif fil furu a masan malikiya ana sa shi limanci. Wanda yake mukhalif ne fil furu, wanda kun saba ma juna a furu'a amma ba usul ba. Sai in aiki ya mai yawa ya sa wakili, to shikenan. Kuma haka yanzu masu gari yanzu suke ba su sallah da limanci, sai su sa wakilansu. Sai a ce me?
Su sarakuna.
Eh, so asali su ake sawa. Su ko saboda girma sai gaba su iya yi. Summa rabbul manzil, sannan mai gida. Da gida da gidansa zaka zo ka bashi sallah irin kawai mutanen mu na yanzu.
Kawai ga yasu mutum je gida yan sallah, sai ga mutum yana haka haka, wai ana mai abu. Wai shi bai da mai gida ya bi shi. To shari'a ta bashi wannan fawa, ba kai ka bashi ba, ka bi shi kai ma. Eh, da gida ne kuma za ka yi mishi iko. Ka san mutanen mu. Wasu haka ne suka fahimci addinin wrongly. Shi komi dai a bi shi, komi a bi shi, bai kowa. Sai ya za a yi a bi ka baka bin kowa? Addini ai na ka bi a bi ka. Shi ya addinin musulunci. Bai yadda da ilasin kowa ba, shi dai a bi shi, a yi mishi, a sa shi gaba, ko shi a sa shi gaba. Kuma bai da means na sawa gaba. Summal mustajir, sannan wanda yake haya, yuqaddam alal malik, sai a gabatar da shi alal malik akan ma wanda yake mamallakin, saboda shi ya zaune wuri. In dan haya ne shi yake zaune, ka je ka iske, to sai ya baku sallah, shine rabbul dar yanzu. Summa za'idu fil fiqh, sannan wanda yake yana da ƙarin ilimin fiqh, shi ake fara gabatarwa. Summa za'idu fil hadith, sannan wanda yake da ƙarin ilimin hadisi. Summa za'idu fil qira'a, sannan wanda yake da ƙarin iya karatun alqur'ani, bayan karatu yana da ƙarin ya iya, to shi ake sawa. Summa za'idu fil ibada, sannan kuma wanda ake bibita akan su duka, wanda yana da ƙarin yawan ibada bayan wannan sifofin na fiqh da hadisi da qira'a, kuma ya wuce sauran duk wurin ibada, yana kula da ibada, yana yawaita ibada, to shi ake so irin wannan. Mun gane ko? Summa almusin, sannan wanda yake da shekaru, shi kuma shi ake sawa, mai shekaru shi ake sawa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal ya'ummukum akbarakum, wanda ya fi ku girma yayi muku limanci. Kaga wanda ya fi ku shekaru kenan, shi aka so yayi muku limanci.
Ya tara wasu.
Eh.
Ya rage mata da su.
Ya Ya tara waɗannan sifofi duka, sannan kuma ga shekaru, to su ma suna amfani wajen me?
Ya tara wasu.
Wajen limanci, ana amfani da su wajen limanci. Mun gane ko? Sun mazun nasab, sannan a samu mai nasaba, domin a fidda 'ya'yan zina wanda ba su da nasaba. Summa jamilul khal, sannan a duba wa yake da kyawun halitta. A wurin limanci ana neman mai kyawun halitta. Mun gane ko? Summa hasanul khuluq, sannan bayan kyawun halitta sai kyawun alkhuluq, ɗabi'o'i, kuma yana da kyakkyawan ɗabi'o'i, da shi ma ana sa shi a cikin harkar limanci. Summa hasanul libas, sannan yana yawan wanki, yana ƙawa, yana tsafta sosai, to shi ma haka ake sa shi a wajen limanci. To saboda haka a wulaya mafi girma da aka ce a sa mai nasaba, saboda haka ake son a sa Ƙuraishawa, dangi Annabi sallallahu alaihi wasallama, in a Makka ne to a saka su, saboda hadisin al'ayyima min Quraish, ko ba haka ba? An ce limamai daga cikin Quraish ne, shugabanni daga cikin Quraish ne. To saboda haka ake son a sa su suma a wurin limanci. Sannan an ce qaddimu quraishan wala tuqaddimu alaiha, ku gabatar da Quraish ko ina a sa Qurayshawa a gaba, kada ku bar su a baya baya. Duk abin da za a yi a sa ba Quraish shine gaba. To amma yanzu Laraba yanzu suke son mulki, sai suka jaye Qurayshawa suka sa kansu, suka ce kai wannan hadisin ba komai ba ne, ko wani kabila yana iya, tunda Annabi ya ce ko da abdan habashiyya yana iya yi. Wa man kana lahu haqqun fi taqdim, duk dai wanda yake da haƙƙi a wurin gabatarwa fil imama, a cikin limanci, wa naqasa an darajatiha, wato duk mutumin da yake yana da haƙƙin a bashi limanci, amma naqasa an darajatiha, amma ya samu naƙasi daga darajar samun limanci. Yana da haƙƙin a bashi, amma yana da wani nakasi na ƙasa wanda ke hana a bashi. Ka rabin dari matsalan, kamar mutum mai gida ga misali, in kana abda, shi adda gida ne amma bawa ne. Mun gana da kuma mun ce bawa ba a sa shi a mazhabin Malikiya ko? To kaga ya na ƙasa, darajar limanci ta rage gare shi saboda kasantuwarsa ne bawa.
A wimra ko ita adda gidanta amma kuma mace ce, to za ta yi limanci. Aw ghairi alimin, ko shi adda gida ne amma ba malam ba ne, jahili, to ana sa shi limanci masala. To yustahabbu lahu an yastani ba, an so gare shi ya sa na'ib. Na'ibi ake son ya sa. Ya shi wani ma ne ba musalla, ni adda haƙƙi amma ba musalla. Shikenan haƙƙinsa ne kuma ya ba wani wanda yake da cikakkiyar dama. Shi damar shi ta kubuce saboda wannan gibin da aka samu ta kasantuwarsa bawa ko mace ko kuma jahil. To sai ya na'ibanta wani, shikenan ya isa. Wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. Kuma wannan shine ƙarshen babin limanci. Mun gane ko? Kuma da shi muka kawo ƙarshen wannan karatu, sai wani lokacin Allah mai kowa mai komai ya nuna mana, sai mu ɗora daga wani sabon babi, babu salatul juma'a, sai mu tashi daga nan. So yin akwai tambaya sai a yi.